Lillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Baya kan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A tun kusan ɗazu da magariba, kusan magariba har bayan magariba zuwa yanzu, ina ta samun kira daga masoya Muhammadawa, masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan jin a hakikanin abin da yake faruwa wannan abin, saboda akwai wani flyer da suka gani na wani gidan rediyo a nan Bauchi ya yada cewan an dakatar da dukkan wani aiki na ko ibada a cikin jami'ar ATBU gaba ɗaya. Daga yanzu sai salloli biyar da kuma sallan Juma'a, su kaɗai ne za a dinga yi. To yan uwa hankalinsu ya tashi ƙwarai da gaske. Yaya za a yi? Gashi ana ganin an samu gagaruman nasara na wannan abu da ake gani, adalcin da ake tsammanin insha Allah Tabaraka wa ta'ala jami'a za ta yi, kuma a zo a ce yanzu an dakatar, ba za a yi kaza da sauransu ba da menene. So wanda ya kamata yan uwa a dinga bin labari da kyau. Su gidan rediyon da suka sa wannan abun a fejin su, inda ka sauka ƙasa kuma za ka ga sun yi hira da mutumin da ya kawo mana labaran abubuwa biyar ɗin nan jiya, ya fassala komai. Magana dai yan uwa, kowa ya kwantar da hankalinsa, nasara tana nan a tabbace insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba wani abu, wannan nasaran har yanzu tana nan, ba abin da ya taɓa ta insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yanda dama ɗazu na yi sanarwa da safe, wasu yan uwa suna ta maganan cewa wai ana gangami, za a je ATBU, za a yi zikirin Juma'a. Mu mun fahimci akwai wani hannu na makiya a ciki waɗanda suke so, kun ga idan kun je sai su ce a ga su nan, ai ba su son zaman lafiya, don haka a hana su. Sai sa muka yi sauri muka fito muka ce a jira mai zaman da za a yi, me zai haifar. To kuma alhamdulillah yau university sun zauna, bayan sun zauna sun tattauna, wannan abu biyar ɗin da suka faɗa ɗin nan ba su janye ba, abin nan yana nan daram ram yan uwa. Da haka masoya a kwantar da hankali, ba wani abu. Wannan abu da kuka ga na sa a sama gashi nan, misali paragraph ɗin sama ɗin nan na farko, akwai gidajen jaridu guda biyu, akwai kaman People's Daily wanda sun kawo wannan abubuwan da university ta ayyana, sannan akwai irin gidan jaridan correspondentwatch.com, su ma duk sun kawo waɗannan abubuwan. Abinda makaranta ta yi, ta naɗa kwamiti, yau an zauna da kwamitin, an rantsar da su, an ba su sati 2 bisa wannan sharuɗa guda biyar ɗin da aka bayar, su je su duba su kawo makaranta shawara. Shine sharuɗan nan, daga cikinsu akwai cewan a majalisar shura za a buɗa ta, 'yan Tijjaniya za su shigo da sauran waɗanda ma ba Wahabiyawa ba, kowa zai shigo. Sannan abu na biyu, an ƙwace naɗa limamai daga hannun majalisar shura ya koma hannun makaranta. Kaga zalika ma kunna na bigi. Abu na uku, ƙungiyar MSSN ita ma an buɗa ta, sauran Tijjanawa da sauran waɗanda ba Tijjanawa ba kowa ma zai shigo. Abu na huɗu, an tabbatar da wa Tijjaniya da sauran kowa yana da ‘yanci ya yi ibadarsa a cikin masallatan makaranta duka, ba wani wanda ya isa yana shi. Sai abu na biyar, aka ce a filin tunda an ce an ba wa Tijjaniya yanzu ginannun masallatai na cikin makaranta da na ko'ina za su yi activities ɗinsu, za su yi wazifansu. To sai makaranta ta ce to don haka ba sai kun gina wani ba, tun da dama abin da ya sa za ku je ku gina wannan ne dalilin, to yanzu mun ba ku dama ku zo ku yi wazifan ku. Waɗannan abu biyar ɗin ba su canza ba, suna nan. Yawwa yan uwa, wani ya daina muku ƙarya, ya daina, ku daina ganin abu haka kawai ku hau. Wannan People's Daily ne, gashi a wannan paragraph ɗin za ku ga shi mai magana da yawun university ga abin da yake faɗa. Baffa said, shi Baffan ya ce the meeting agreed that all sect, a meeting ɗin da aka yi an samu matsaya cewa kowace ƙungiya, kowane ɓangare in the university, a cikin wannan university, will perform their religious activities. An ba su dama za su yi duk abin da suke yi na addini at the designated times, a lokacin da makaranta ta tsara musu, in the university mosques, a cikin masallacin university. Kun gani, while the land allocated to Jibwis slash Timsan, sannan kuma gurin da aka yanka wa ƙungiyan Jibwis, to nan ne nake so ku ji da kyau, gurin da aka yanka wa ƙungiyan Jibwis da gurin da aka yanka wa ƙungiyan Timsan, ɗalibai 'yan Tijjaniya, at Gubi campus, wanda aka ba su a Gubi campus.
Was revoked. An dawo da shi, an karɓa, tunda an ce za su iya yin addinin su with immediate effect, nan take. To abin da zai baku mamaki, shi malamin da ya jawo ake ta wannan kadiyan, akan me yayi wannan, ya jawo wannan kadiyan? Ba cewa yayi dan me za a ba Tijjaniya, yan Tijjaniya dama su gina masallaci ba? To ku kalla ga wannan jaridan, ashe har JIBWIS yan Izala su ma an ba su. Amma kun ga ba mu taba jin bakin sa ba, bai taba daga hayaniya ba. Bal akwai masallacin bohol ma na Izala ne, suna nan suna izalancin su. Bayan ashe yan Izalan Jos an ba su, to ɗayan JIBWIS din su ma ashe an ba su fili. Sai yau muka sani. Dalili ya jawo dalili. Gashi jarida ne ta buga, jaridan abin nan People's Daily, gata gashi, wild land, sai ƙasa guri da aka yanka, allocated to JIBWIS, wanda aka ba JIBWIS. Kun gani ko? Ba mu ma san an ba JIBWIS din ba sai dalilin wannan. Slash Timsan at Gubi campus, su ma a nan yanda aka ba Tijjaniya a nan aka ba su, was revoked with immediate effect. To kun ga gashi. To wannan dai nasara ce yan uwa, yana nan ba abin da ya canza. Makaranta ta ɗiba wa wannan kwamitin sati 2 ya je. Kuma sannan ya kamata ma mutane su sani, hatta ibn wanda suke cewa za su je su yi zikiri, su sani har yanzu fa ɗalibai ba su gama dawowa ba, duk ba daddawo makaranta ba, saboda ba daɗe daga dawowa da hutu ba. Yawanci ɗalibai yanzu ne ake daddawowa. Ka iya cewa makarantar kusan duk babu kowa, yanzu ne ake dawowa. Don hakan Allah yadda kaga kafin nan ɗalibai su gama dawowa, sati 2n nan ta yi, za mu tsaya mu kuma mu yi biyayya, mu ji me makaranta za ta yi. Kuma muna burin a yi mana adalci cikin abubuwa biyar ɗinnan da aka faɗa, kar a canza, a tafi a haka. A bar mu mu yi wazifa, a ba wa kowa 'yancin limanci, a ba wa kowa 'yancin ladanci, a ba wa kowa 'yancin ya shiga masallaci ya yi abin da ya fahimta na addini. To wannan zalika ma kunna nabghi, shine adalcin da muke so. Cewan an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, mutane a kwantar da hankali da Allah su daina razana ku. Ƙarya suke muku, ƙarya suke muku, ƙarya suke muku. Da haka ga ma maganan mutumin, yana da kyau, yana da kyau. Allahumma salli ala sayyidina rasulillah. Yana da kyau a ce an sa jama'a sun ji gashi.
Sunana Zailani Baffa, kuma ni ne daraktan yaɗa labarai da kuma hulɗa da jama'a na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi. Abin da kuka ga ya faru yau, wato ƙaddamar da wani kwamiti ne na musamman wanda majalisar shugabanci ta Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa ta yi saboda wasu dalilai masu ƙarfi. Kun tuna jiya da na je ni a cibiyar 'yan jarida, na yi bayani na wasu matsaya guda biyar da aka samu wanda za su tabbatar da zaman lafiya insha Allah a cikin campus nan da kuma na Yalwa da duk faɗin ATBU akan harkokin da suka shafi gudanar da addini. To wannan abu guda biyar kun san matsaya ce wanda na faɗa cewa an yi ta a ƙarƙashin hukumar DSS ne ta jihar Bauchi, wanda kuma duk na zayyana su.
Kun ji ba? Kun ji.
Zan sake maimaitawa, ɗaya daga cikinsu ita ce yanzu Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa ta an bata
To yan uwa, abin da ya sa ba sai na sa ba, kun ji mahallin shayi yau aka yi. Yawa wancan sharuɗa guda biyar ɗin ya faɗe su jiya, sai sa saboda an riga an faɗe su ba sai ya maimaita su ba, kowa ya ji su. Sharuɗa biyar ɗin nan a kansu ake, kuma haka za a tafi. Kuma insha Allah za mu shiga cikin masallaci, za mu zauna mu ambaci Allah, za mu yi istighfari, za mu yi wa Annabi salati, za mu zo muna la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ba ta kisa, rayawa take yi. Istighfari ba ta kisa, raya zuciya take yi. Salatin Annabi baya kisa, raya zuciya yake yi. Za mu yi istighfari, za mu yi salatin Annabi, za mu yi la ilaha illallah, za mu yi la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Batun cewa ai makaranta yanda wani gidan abin nan suka sa, gidan rediyo suka sa, an dakatar da wani activities, kowa an dakatar, yanzu sai salloli biyar. Sun yi ne don su ja kwastoma. Ku kalle su, kar su wani bata muku rai. Ku ci gaba da farin ciki da nasarar da Allah ya baku. Kar kowa ku bari ya bata muku rai. Muna roƙo Allah tabaraka ta'ala ya zaunar mana da garin mu lafiya, ya zaunar mana da jami'an ATBU lafiya, da sauran jami'o'i da sauran Kowace garuruwa ma gaba ɗaya Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ko'ina, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa zuciya ta karɓi, wato mu karɓi junanmu, mu ba wa kowa yancin ya gudanar da addininsa. Ba sharaɗi ba yanda Allah ya ratayo mana wabiyanci, kai ma bai ce kai wabiyancin ba, walar da kanka kake yi, da ka wurgar da abin banza ka hakura. Ba yanda Allah ya ce kai wabiyanci, amma ya ce kai la ilaha illallah. Annabi ya ce maka qulu la ilaha illallah tuflihu, ku yi ta cewa la ilaha illallah za ku rabauta. Annabi ne ya gaya maka afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Mafi girman abin da na faɗa da ni da annabawan da suka gabace ni ita ce la ilaha illallah. Ka bar wabiyanci ka zo kai la ilaha illallah. Ka bar wabiyanci ka zo kai la ilaha illallah. Istighfari kuma Ubangiji ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Ka riƙe istighfari. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allaha tawwabar rahima. Wa idha qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawwaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun sawa'un 'alayhim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfira Allahu lahum inna Allaha la yahdi al-qawma al-fasiqin. Wanda baya istighfari fasiki ne. Kai istighfari ya dan uwa. Salatin annabi kuma Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu. Allah yana ba da shela, ya ku waɗanda kai kuka yi imani. Baka cikin muminai? Dan me zaka yi fada da salatin annabi? Baka cikin muminai? Sallu, umarni, ku yi ta salati alaihi wa manzan Allah, wa sallimu taslima, ku yi ta salallami kuna roƙon aminci Allah ya ba annabi. Dan me zaka yi fada da istighfari, kai fada da la ilaha illallah, kai fada da salatin annabi? Manzo Allah yana fada aqrabukum minni majlisan yawmal qiyamati aktharukum alayya salatan. Wanda yafi kusa da ni ranar kiyama, wanda yafi mun yawan salati. To kai kana fada jami'a ta ce ga masallaci an bayar a zuwa ila ilaha illallah, ka hana. Kai limamin ba ɗan jami'an ba, kai ba ɗalibin jami'an ba, ba kai karatu a jami'an ba, haka kawai sunan ka wagilu, ka hauro ta sama shigogo, kawai ka shigo haka kurum, haka kurum. Kuma ka ce kai baka yin la ilaha illallah, kai baka salatin annabin, kai baka istighfari, amma kana jin haushin an ba wa 'yan Tijjaniya dama a masallaci su yi, su za su yi la ilaha illallah. La ilaha illallah nan a ciki ba zagin babanka, istighfarin nan a ciki ba zagin mamanka, salatin annabin nan a ciki ba zagin malamanka ko danginka. To me matsalar? A'a, mutum zuciyarsa ta dinga fushi tana kumfa kawai saboda an yi la ilaha illallah, an yi istighfari, an yi salatin annabi. Wai kaga wani har yana murna, yana so a ce wai jami'ar ATBU ta hana masoya manzon Allah su yi istighfari, su yi salatin annabi, su yi la ilaha illallah. Kuma sunanka musulmi ko dai musulmusul, ka faɗi gaskiya dai da Allah. To da Allah da annabi kowa ya kwantar da hankalinsa. In mun je gurin nan ba za mu je maƙiyan kunnan dai ba su za mu je mu ambata ba. Bayan da za a yi mu je mu zauna a cikin masallacin jami'a sai mu dinga cewa Shehu Tijjani, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim. Ba haka ba ne. Fa ma fihi zikru shaykhi, a cikin abin da za mu yi a masallacin jami'an nan babu ambatan sunan shehunanmu, au zikiru ghairihi, ko ambatan wani shehunanmu. Fa wirdi lida'il abdi aini safa'i ko ainu dawa'i. Muna yin wannan ne za mu saboda zuciyarmu ta tsarkaka, mu yi ambatan Allah, mu yi zikiri. Awa kufurun billahi an qala abdun mukhlisan la ilaha illallah, sai ya zama kafirci dan bawa ya ce la ilaha illallah. Aw nistaghfara al ilaha yurji minhu ghufrana ma janatu yadahu, ko dan bawa yayi istighfari yana neman Allah ya yafe masa laifuffukansa. In yakun za ya ayyuhan nasu kufran, in faɗin la ilaha illallah da istighfari da salatin annabi ya zamanto kafirci, falzamul kufra, ku riƙe wannan kafircin ku lizumce shi, ta hamadu uqubahu, ƙarshen sa za ku gode wa abin. In dai la ilaha illallah bid'a ne, la ilaha illallah kafirci ne, salatin annabi bid'a ne a wajen ku, salatin annabi kafirci ne, to wahabiyawa makiya annabi muna gaya muku za mu yi la ilaha illallah, za mu yi istighfari, za mu yi salatin annabi. Kuma a masallacin jami'o'i na Najeriya Albarkan Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallama tasliman kasira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.